Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin kuma wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 30, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba shakka, Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. Haka zalika kuma mai talla shi ke da riba. Ina mata masu son ƙyale-ƙyale da kuma caskalewa cikin takun salon burge mai gida, har ma da yara 'yan mata manyan gobe. To ga dama ta samu. Royal Diba Collection sun yi fice wajen kawo muku takalma na gani na faɗa masu nagarta a cikin farashi daidai da jaka da kuma aljihu. Shi yasa muke tallata muku kayan Royal Divas Collection. Maza ku garzayo Royal Diba Collections domin zaɓar ɗan ɗasa-ɗan takalma na gani na faɗa kuma na burgewa. Domin siyan ɗaiɗai ko kuma sari, ku tuntuɓe mu a kan lambar wayarmu 07045567198 ko kuma a kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Royal Diba Collections, inganci shine takenmu. Jasmine na haurawa sama ta buɗe ƙofar ɗakin Junaid ta shiga. Zaune yake yana game da laptop. Ya daga kai yana kallon tare ta ƙaraso ta zauna ƙasa tana kallon game ɗin ta ce, "Irin na Saif." Son ɗin Dr. Sumayya. Jin Junaid bai ce komai ba ta ɗaga kai tana kallonsa suka haɗa ido. Sunkuyar da kai ta yi ya ce, "Idan za ki shiga ɗaki ki fara yin sallama a amsa miki sannan ki shigo, kin ji?" Ɗago kai ta tana kallon shi, da ganin ta kasan bata gane abin da yake nufi ba. Ya lumshe ido ya miƙe ya isa kusa da ƙofa ta bi shi da kallo yana riƙe da ƙofar ya ce, "Kafin ki shigo sai ki fara cewa assalamu alaikum. Idan kika ji an ce an amsa miki sai ki shigo." Shiru ta yi tana kallon shi, still ya dawo ɗakin ya zauna ya ce, "Faɗi mu ji." Sunkuyar da kai ta yi hankali ta faɗi ya ce, "Good. Sai kin ji an amsa miki sai ki shigo. Tashi ki je ki faɗi in ji." Miƙewa ta ta koma gun ƙofar ta tsaya a hankali ta yi sallama. Girgiza mata kai ya ce, "No, waje za ki ki tsaya ba nan ba." Ta buɗe ƙofar ta fita ta yi sallama ya amsa ta shigo kanta a ƙasa. Kallonta kawai yake har ta iso inda yake bata ɗago ba. Hawaye ya gani a idonta ya ce, "Oh, kuka kike?" Bata ce komai ba kuma bata ɗago ba. Ya ɗan taɓa baki ya ce, "Uncle ɗin naki ya tafi ne?" Ta girgiza masa kai. Hawaye na gangarwa daga idonta ya ce, "Ya ce in kira kaftin." Kallonta kawai yake cikin sanyin murya ya ce, "Zauna." Ta zauna ƙasa ya ce, "Kukan me kike?" Girgiza masa kai ta yi bata ce komai ba. Bai yi magana ba wayar sai soma ringing ɗauka ya ga Al'amin ke kiran shi. Ya ajiye wayar ya miƙe ya fita ta bi shi da kallo, can ita ma ta miƙe ta bi bayan shi. Tun daga stairs Al'amin ke kallon shi har ya sauko, ita dai Humaina kanta na ƙasa. Yana daga tsaye ya ce, "Ya aka yi?" Alamin ya ce, "Zan tafi." Junaid ya ce, "Allah ya kiyaye hanya." Jasmine na jin Alamin ya ce zai tafi dawo kusa da shi ta yi da sauri ta durƙusa ta ce, "Uncle, jakata yana ɗaki." Ya langabar da kai ya ce, "Mami ai bata dawo ba baby, amma ta ce gobe za ta dawo. Sai goben zo in ɗauke ki ko?" Wani kuka ta fashe tana kallon shi ta ce, "No." Da mamaki yake kallon ta ganin irin kukan da take. Ta miƙe ta zauna kusa da shi ta kama hannunsa tana kuka ta ce, "Kar ka tafi please uncle, ka tafi da ni." Ya girgiza mata kai ya ce, "To ina zan kai ki baby? Mami ba ta nan. Za ta dawo gobe sai in zo in ɗauke ki." Ta ci gaba da matsanancin kukanta har da bubbuga ƙafa ta ce, "No." Juyawa Junaid ya yi zai koma sama, Al'amin da ya ma rasa me zai ce mata ya ce, "Dalla kai kuma me haka Ahmad, magana za mu yi."
Junaid ya wani haɗe rai ya ce, "Ka faɗi abin da za ka faɗi mana." Miƙewa Jasmine ta yi tana kuka lokacin ta ce, "Ni dai bari na je na ɗauko jakata." Alamin ya haɗe rai ya ce, "Zan dake ki fa." Cikin kuka ta ce, "No." Umaina dai sai kallon ikon Allah take. Alamin ya miƙe ya ce, "Kina gaya min no ko? Bari nemo bulala yanzu. Idan kika ji a jikinki za ki dawo." Dawowa kusa da shi ta yi da sauri tana kuka ta ce, "Please." Ya nuna mata kujera ya ce, "To zauna kar mare ki yanzu, ki rufe min baki kuma." Zaunawa ta yi tana ƙoƙarin haɗiye kukan. Ya kalli Junaid ya ce, "Mu je." Daga haka ya ɗau makullin motarsa da waya ya nufi ƙofa. Ta miƙe da sauri ta fashe da wani sabon kukan ta ce, "Uncle." Ya haɗe rai yana kallon ta ya ce, "Koma ki zauna." Komawa ta yi ta zauna. Ya fita daga falon. Junaid ya taɓa baki ya bi bayan shi. Miƙewa Humaina ta yi ta haura sama. Jasmine ta dinga rusa kuka iya ƙarfinta. Sai dai suka isa gun motar Al'amin ya ce, "Kaga Junaid, ka rage ya shige ma yarinyar nan tunda matarka ba ta so. Bayan haka bai ma kamata ka fifita ta akan matarka ba. Duka-duka yaushe aka yi auren da za ka dinga shiga haƙƙin taka? Kawai yanzu a samo tsohuwar da za ta dinga mata duk wasu abubuwan zai fi." Katse shi Junaid ya yana masa wani kallo ya ce, "Abin da na yi niyyar yi kenan kawai, in fitar da ita daga gidan nan. Tunda yanzu ka fi kowa son kula da ita da nema mata lafiya. Shikenan lokacin da take kan ba kamar lokacin da take kan bola ba. Ni sai in cire hannuna ma in barka da ita tunda na mata mai wuyar. Kaga sai ka ɗauke ta. Ka ci gaba da kula da ita." Da haka ya juya ya bar wajen. Al'amin ya bi shi da kallon mamaki har ya shige gate ya kulle. Juyawa ya zuciyarsa na ta farfasa ya shiga motarsa ya bar layin. Ko da Junaid ya shigo falon samun ta yayi tana ta rusa kuka, ko kallon ta bai yi ba ya haura sama. Har magariba Jasmine na falon tana kuka. Ya sauko ya fita zuwa masallacin ba tare da ya kalle ta ba. Sai da Umaina ta ji fitarsa sannan ta sauko falon. Daga bakin stairs ta tsaya ta dake ta ce, "Zo mu tafi sama." Ko kallonta Jasmine ba ta yi ba ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Mu je." Jasmine ta ce, "Ba zan tafi ba." Juyawa Humaina ta yi ta koma sama abinta. Bakwai da wani abu Junaid ya shigo falon riƙe da leda a hannun shi. Ajiye leda yana kallon Jasmine ya ce, "Je ki ɗauko jakar taki in kai ki gunshi." Kallonsa ta yi kamar bata gane me ya ce ba. Ya ɗire ya ce, "Na ce ki je ki ɗauko jakar ki ko?" Miƙewa ta yi tana goge idonta ta tafi sama. Ba ɗau lokaci ba ta sauko riƙe da jakarta tana kallonsa ta ce, "Ban ga ɗaya takalmin ba." Kallonta kawai yake dake ya ce, Ina zan kai ki?" Ta ce, "Wajen uncle." Ya ce, "To mu je." Ƙofa ta nufa tana cewa, "Na bar ma antin nan ɗaya takalmin." Ya bi ta da ido har ta buɗe ƙofa za ta fita ya ce, "Ke?" Juyowa ta tana kallon shi ya ƙarasa inda take tsaye. Ya haɗe rai ya ce, "Daga yau kika sake kira min uncle a gidan nan sai na baki mari." Kallonsa take irin bata gane ba ɗin nan ya duka daidai fuskar ta ya ce, "Daga yau ina nufin kar ki sake kiran uncle a gidan nan." Fusge jakar ya jefar falon ya kamo hannunta ya shigo da ita ya rufe ƙofar. Ya sake ta ya haura sama. Zubewa a wajen ta yi ta dinga rusa kuka har ta shashsheka. Tana nan zaune ya sauko zai tafi masallaci isha. Bai ko kalle ta ya fita daga falon. Ko da ya dawo kicin ya shiga ya ɗauko plate ya ɗeba abincin da ya siyo ɗazu ya haura sama ya shiga ɗakin shi. Bai iya yin cin abincin ba ya ajiye komai ya koma kan gado ya kwanta. Duk ya rasa me ke mishi daɗi. TV ya kunna shi ma haka ya dinga kallon abin da ake. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi Humaina ta shigo ta tsaya da kusa da gadon ta ce, "Ka bani waya zan kira Abbana." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ban da kati." Kallonsa ta tsaya yi can ta juya ta fice. Lumshe ido yayi ya buɗe. Ya ɗau wayar ya shiga kiran Al'amin. Al'amin da ke kwance ɗaki yana danna waya ya tsira ma sunan da ke kan sikirin ɗin ido har ya katse. Aka kuma bugowa nan ma har ya katse bai ɗaga ba. Bayan kusan minti 2 text ya shigo masa. Buɗe content ɗin yayi ya karanta kamar haka. "Ina so ne dama na baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Ba ni da gaskiya, ka yi haƙuri." Sikirin ɗin ya tsira wa ido har ya gama karanta text ɗin sannan ya ajiye wayar.
Inda Ahmad ne ya saba da halin shi da irin ɗabi'un shi. Ajiye wayar ya ci gaba da abin da yake yi. Ƙarfe 9 Junaid ya fito ɗakin Umaina, ya leƙa ya gabata nan. Da alamar toilet ta shiga, jan ƙofar ya mai da ya rufe ya sako. Kwance take ya kasanta lar ta gaji da kukan, bacci ya soma ɗaukar ta. Dab da ita ya ƙaraso. Ya kura kyawawan fuskar ta ido da kuma gashin girarta wanda suka kwanto kamar ta gyara shi. Sosai jikin shi ya sanyi ganin har lokacin da ɗan siririn hawaye shimfiɗa a fuskarta. A hankali ya taɓa jakarta da ta janyo ta maƙale kamar wacce za a ƙwacewa. Ya ce, "Jewel." A hankali ta buɗe idonta tana kallon shi, ya sunkuyo daidai fuskar ta ya ce, "Tashi." Sai lokacin ta tashi da sauri tana ƙare mishi kallo kamar yanzu ta so ganin shi. Tana son furta uncle amma tana tsoro. Don ya yi mata gargaɗin kada ta sake kira mishi wani uncle. A hankali bakinta ke ɗan motsi tana hawaye na daɗa gangarowa a idonta. Ido ya rintse kawai ya kamo hannunta tare da janyo ta jikin shi ya rungume. Ba shi ba har ita ƙirjinta buga yake, ido ta limshe tana sauke ajiyar zuciya. Cikin wata irin murya ya ce, "Ki haƙuri, Jasmine." Ita dai shiru kawai ta yi tana sauraron shi. A hankali ya janye ta daga jikin shi. Ya ɗago haɓarta ya ce, "I'm sorry." Ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskar ta, gaba ɗayanta yarinyar tausayi take bashi. Miƙewa ya tare da kamo hannunta ya tayar da ita ya ce, "Kin yi sallah?" Kai ta gyaɗa mishi ya ce, "Ki yi min magana, ki daina kaɗa min kai." A hankali ta ce, "Ban yi ba." Ya ce, "Shiga ki yi alwala, ina nan ina jiran ki." Ba musu ta hanyar toilet ɗin da ke falo. Sai da ta je bakin ƙofa sannan ta sake juyowa ta ga ita yake kallo kamin ta shiga toilet ɗin. Yana zaune ta fito ta ɗauki hijab ɗinta da ke gefe ta saka har ta idar da sallah idon shi na kanta. Yana kula da yadda take sallah. Ta ɗan jima zaune, bayan ta idar sannan ta kalle shi ta ce, "Na yi addu'a. Allah ya bani lafiya." Kai ya kaɗa mata ya ce, "Hakan ya yi kyau, kullum ki dinga yin haka kin ji?" Ta ce, "To." Ya miƙe yana mai da wayar shi aljihu ya ce, "Za ki raka ni?" Kallon shi ta tsaya yi da manyan idonta kamar bata san me ya ce ba. Sai da ya murmushi sannan ya ce, "Ina nufin za mu fita tare." Har za ta gaɗa mai kai ta yi maza ta ce, "To." Ya ce, "Good, saka hijabin ki mu tafi." Tana gama sawa ta dube shi da manyan idanuwanta ta ce, "Takalmi na ban gan shi ba kuma na ce na bar wa waccan antin." Kallon ta ya kawai ya ce, "Mu je, zan sai miki wani lokaci lokaci yake juyowa." Ya kalle ta yana driving. Ita kam kanta ta jingina jikin glass tana kallon garin. A Jifatu Store ne parking, ce mata ya yi ta zauna ta jira shi. Ya shiga ya gama siyayyar da zai yi sannan ya fito, takalmin da ya miƙa mata ta saka. Tana jin daɗi sannan ya wuce da su Royal Joint. A nan ya musu oda abinci suka wuce gida. Hannun shi riƙe da abincin da ya siyo, ita kuma riƙe da na takalmin da ya siya mata. Suna shigowa gidan daidai nan Humaina na saukowa kan bene. Wani irin faɗuwa da murna Jasmine ta kalli ledar takalmin da ke hannunta sannan ta kalli Humaina da ke tsaye ta ce, "Anti, kin ga sabon takalmi na, wannan uncle ɗin ya bani. Gaskiya yana da mutunci, ke ma ki ce mishi kina so ya baki." Umaina da ke tsaye gaban tana buga juyawa ta yi ta koma ɗaki. Jasmine ganin ta tafi ya sa ta juyo da kallon ta ga Junaid da yake kallon inda Humaina ta bi ya ce, ta ce, "Antin nan a siya mata ita ma irin shuɗi na." Kallonta kawai ya ce, "Je ki ɗauko plate." Ledan da yake hannunta ta ajiye ta kicin, zaune ta tarar da shi yana danna waya. Ɗagowa ya dube ta ganin ta tsaya mashi a kai ce, "Zauna mana, ki serving ɗin kanki." Zama ta ta janyo leda ɗaya ta buɗe ta shiga zuba fried rice ɗin a plate ta fara ci. Tashi ya ɗauki ɗaya ledar ya haura sama da shi ɗakin Umaina ya tura. Duk wata wutan ɗakin a kashe yake. Kunnawa ya ƙarasa shigowa a tsakiyar gadon ya ganta kwance ta dunƙule waje ɗaya. Zama ya bakin gadon bayan ya ajiye leda hannun shi. Sau biyu yana kiranta ya ji ta shiru. A hankali ya ɗago ta daga don ya san ba bacci take ba. Fuskarta da ya kumbura don kuka ya ƙura ido, hannu ya sa ya shafa hawayen yana murzawa da ɗan yatsan shi.
Ya ce sana'ar da kika samu kenan yanzu ko? Tura shi ta yi daga jikinta, ya riƙe ta. Ganin ta kasa ƙwace kanta ya sa ta fashewa da wani irin kuka tana silalewa ƙasa ta ce, "Ni ka sake ni ka fita min daga ɗaki." Haran shi yake jin kukan nata ɗago ta ya sake ya ce, "Umaina, me ke damun ki ne kike kuka haka? Me yake so?" Shiru ta yi mishi ta ƙi cewa komai tana ci gaba da kuka. A hankali ta ɗago tana share hawayenta. Ta ce, "Ka mai da ni gidanmu, ina son ganin abbana." Wani irin kallo ne ya bi ta da shi a wannan lokacin. Washe gari ma kamar jiya haka suka wuni gidan yana zaune ɗakin Humaina da ta kamar bata san da zaman shi ba. Miƙewa ya fita daga ɗakin ya koma nashi yana danna wayar shi ya ji kamar ana sallama bakin ƙofa. Tashi ya yi saƙon ƙofar buɗe ya ganta tsaye a hankali. Ta ce, "Na yi sallama." Ɗan murmushi ya ce, "Good, ya aka yi?" Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "Kin gama cin abincin?" Gyaɗa masa kai ta yi ya ce, "To mu je." Fitowa ya daga ɗakin ya shiga wanda take ta bi bayan shi ya zauna gefen gado. Ta ƙaraso ita ma ta zauna daga ƙasa inda yake ya ce, "No, dawo ki kwanta ki bacci." Ta ce ban yi wanka ba. Miƙewa ya shiga toilet ya haɗa mata ruwa ya fito ya ce to tafi ki. Ta miƙe ta shirya hijab ta shiga toilet ɗin ya bi ta da kallo. Fita ya daga ɗakin jin kamar wayarsa na ƙara ya shiga nasa ɗakin. First ya gani a jikin screen ɗin ya ɗau wayar ya zauna sannan ya yi picking haɗe da yin sallama. Momi ta amsa ya gaishe ta ba tare da ta amsa ba ta ce ina Humaina. Kallon ƙofa ya ce tana ɗaki Momi. Ta ce Aisha ta ce kuka kawai take. Ya ɗan buɗe ido ya ce Momi aikin san yadda take abu. Ni ban san me ke damunta ba. Momi ta ce kai mata wayar. Ya ce to zan kira idan na kai mata. Daga haka ya katse wayar da ƙyar ya miƙe gabansa na faɗuwa ya fita daga ɗakin. Ya shiga nashi kwance ya same ta ta lulluɓe gaba ɗaya da bargo. Ya karasa ya zauna kusa da ita ya yaye bargon ya ce, Humaina ga Momi. Kin buɗe ido ta yi ya ɗago ta ta buge mishi hannu tana tura shi ya ce, Momi ce za ta miki magana. Tana buɗe idon hawaye suka biyo baya. Ta fada jikin shi tana kuka a hankali. Rasa me zai ce mata yayi ya ɗago kanta yana kallon fuskarta. Murya can ƙasa ya ce Umaina. Kallonsa ta yi bata ce komai ba hawaye na bin kuncinta. Wayarsa ne ya soma ringing ya ɗauka yana kallon screen ɗin can ya kalle ta ya ce Momi za ta yi magana da ki. Please ki bar kukan nan. Bata ce komai ba ya ɗaga ya kai mata kunnenta. Daga ɗaya ɓangaren Momi ta ce Umaina hankali ta ce na'am ina yini Momi. Momi ta amsa ta ce me yake damun kike kuka har yanzu? Wasu hawayen ne suka zubo mata ta ce ba komai Momi. Momi ta ce ba komai kuma. Haka kawai kike kuka? Shiru ta yi bata ce komai ba. Momi ta ce to zan zo gobe. Hankali ta ce to. Momi ta katse wayar ya ɗago kanta da sauri ya ce me ta ce? Komawa ta ta kwanta ta ce nothing. Ya dawo kusa da ita ya ce ƙarya kike. Kin ce masa komai ta yi. Ya ɗago ta ya ce ba za ki gaya min ba. Tura shi ta ta ce ka ƙyale ni. Jawo ta jikinsa ya ce ai sai kin gaya min. Ta haɗe rai ta ce ka daina ba na so. Kallon bakinta kawai yake ta fara ƙoƙarin sauka ya riƙo ta cike da masifa ta buge mashi hannu. Za ta yi magana ya ɗago kanta sai jin bakinsa cikin nata ta yi. Buɗe ido ta yi tana ƙoƙarin tura shi ya kasa. Ya kwantar da ita ya lumshe ido. Tsorata ta ganin ya fara wuce gona da iri lokaci ɗaya ya kawar mata da tsoron da ta sakar mishi jiki kamar ba ita ba. Yadda yake kai ka rantse kamar ba wannan miskilin kaftin ɗin ba ne. Buɗe ƙofar ɗakin aka ya sake ta da sauri ya koma baya ita kuma ta shige cikin bargo. Jasmine ce ta shigo ɗakin da hijab sai towel da ke jikinta. Kamar za ta yi kuka tana kallon shi ta ce ni ban ga jaka kayana ba. Kallonta kawai yake da rinannin idonsa shiru ta ita ma tana kallon shi. Juyawa ta ta fita ta tsaya daga bakin ƙofa hankali ta yi sallama. Lumshe ido ya buɗe yana shafa kansa bai ce komai ba sallaman ta kuma yi. Kamar za ta yi kuka amsa ya yi fuskarsa ɗaure ta shigo ta tsaya daga bakin ƙofa. Sai dai ta kasa cewa komai ganin yadda ya tamke fuska.
Kallonta ya ce, "Daga yanzu idan kika sake shiga waje ba sallama sai na mare ki." Hawaye ne ya cika idonta, ta gyaɗa masa kai ta juya a hankali ta fita. Juyawa yana kallon Umaina da ta lamo cikin bargo, ya shafa kansa ya miƙe ya fita daga ɗakin ya shiga nashi. Wanka ya shiga ya yi, ya ɗauro alwala ya fito ya saka jallabiyarsa, ya shafa'i da wuturi yana zaune kan darduma. Har ƙarfe 11 can ya miƙe ya fita daga ɗakin. Tsaye bakin ƙofa yana kallon ɗakin da Jasmine take don ko ƙofar a buɗe yake. Ya ƙarasa ya shiga ɗakin, kwance ya ganta daga gefe kusa da bakin ƙofar tana bacci. A lokacin hijab da towel ne jikinta, durƙusawa ya yi kusa da ita yana kallon fuskarta. Ya lumshe ido ya buɗe murya can ƙasa ya ce, "Jasmine." Ganin bata motsa ba ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ya sauka falo ya ɗauko mata jakar kayanta ya dawo sama. Ajiye jakar ya buɗe ya fito mata doguwar riga mara nauyi. Kiranta ya kuma yi a hankali bata tashi ba. Ya ɗan buga kafaɗarta ta miƙe zaune da sauri tana matsuka ido ta ce, "Uncle." Ganinsa ya sa ta yi saurin cewa kaftin. Bai ce komai bai miƙa mata riga hannunsa ya ce, "Tashi ki sa kayanki." Karɓar kayan ta yana kallon ta, ta cire hijab ɗin jikinta ta miƙe. Ɗauke idonsa ya daga kallon nata a nan wajen ta saka kayanta da ya bata. Ta dawo kusa da shi ta ce, "Na sa." Miƙewa ya ba tare da ya kalle ta ba. Still ya nufi gado ya ce, "Zo ki kwanta." Ta ce, "Kai ma za ka yi bacci nan ko?" Ya ce, "Eh." Ƙarasowa ta yi ta hau gado ta kwanta har da matsa masa. Lulluɓa mata bargo ya zauna gefen gadon ya kunna TV ya ce, "Sai na gama kallo zan kwanta." Har 12 bai ga alamar za ta yi bacci ba. Ya kalle ta ya ce, "Yi bacci mana." Ta ce, "Kai ma yi bacci." Murmushi ya yi ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ke ki fara yi, ni ma sai in yi." Lumshe idonta ta yi ya tsira mata ido yana kallo ba ta sake buɗe idon ba. Kuma har ɗaya saura ya miƙe a hankali ya kashe tibin ya fita daga ɗakin. Ya bar ƙofar a buɗe ya shiga nasa ɗakin. Kasa bacci ya yi sai juye-juye yake ya rasa dalili. Daga baya sai ya gano dalilin ya kawar da shi daga ran shi. Ya takura kan shi ya bacci. Sai yan uwa nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.